A yau darasinmu za mu yi magana akan matter da kuma separation techniques, insha Allah. Kafin mu je ga separation techniques, za mu fara magana akan matter. Sanin menene matter yana da matuƙar muhimmanci a chemistry. Shin idan an ce matter, me ake nufi da matter? Matter is anything that has mass and can occupy spaces, ko mu ce space. Da ni da ku gaba ɗaya, we are matter. Me yasa? Saboda muna da nauyi, kuma idan muna rufe waje. Misali, wannan marker ce, wannan marker is a matter. Me yasa? Saboda wannan marker tana da nauyi, kuma idan an ajiye ta tana rufe space. To kun ga kenan duk wani abu wanda yake da nauyi kuma yake occupying spaces in an ajiye shi, shi muke kira da suna matter. Matter is anything that has mass and can occupy space. So, matter tana da states guda uku, ko kuma mu ce we have three states of matter waƴanda yawanci aka fi amfani da su. Amma kuma wasu masana suna ganin cewa matter tana da ko kuma ta ƙunshi state guda huɗu. Na farko muna da solid. Menene solid? Idan an ce solid, abin da yake ba a ruwa-ruwa ba, kuma abin da yake ba iska ba. Kamar misali mu ce copper solid, kamar mu ce gishiri, kamar mu ce sukari. Duka waƴannan example ne, ko mu ce misaloli ne na solid. Sannan muna da abin da muke kira da suna liquid. Liquid kamar mu ce misali kamar ruwa, kamar petroleum, ko mu ce petrol, duka za mu iya cewa example ne ko misaloli ne na liquid. Sannan na uku muna da abin da muke kira da suna gas. Gases su ma examples ne na matter. Gas kamar mu ce iska, kamar mu ce oxygen gas, duka misaloli ne na gases. So na huɗun shi muke kira da suna plasma. Ba kasafai ake sa shi a cikin state na matter ba, amma shi ma yana daga cikin state na matter, wato plasma. Muka ce example na solid kamar mu ce copper solid. Copper, wannan S ƙarama tana nufin solid. Sai muka ce liquid, example kamar mu ce water. Sannan sai muka ce gas, sai muka ce example mu ce air. Sannan sai muka ce plasma. Plasma tana ƙunshe da kamar mu ce ions, sannan kuma da me? Da electrons. Waƴannan su ne states of matter. Tunda yanzu mun san abin da ake nufi da states of matter, yanzu kuma za mu shiga properties na matter. Matter Tana da, ko mu ce ta ƙunshi properties guda biyu. Akwai property da muke kiransa da suna intrinsic property da kuma extrinsic properties. So intrinsic property da kuma extrinsic property. Bari mu ɗauki na farko. Me ake nufi da intrinsic property na matter? Intrinsic property na matter is the properties of matter that do not depend on the amount or the quantity of substance present. Intrinsic property, property na matter wanda ba ruwan shi da me? Da adadi ko kuma quantity na abin da wannan matter ya ƙunsa, shi muke kira da suna intrinsic property. Menene misalan intrinsic property? Muna da misalai kamar mu ce colour, kamar mu ce density, ko kuma mu ce melting point, ko kuma mu ce boiling point, sannan kuma ko mu ce taste, ɗanɗano. Kun ga da melting point, narkewan abu, da boiling point, kamar mu ce tafasan abin da lokacin da abu yake tafasa ko yake zama vapour, ko kuma mu ce colour, launi, duka waɗannan misalai ne na intrinsic property. Misali, idan muka ce drum ɗaya na ruwa, meye boiling point ɗin shi? The boiling point of it will be 100 degree Celsius. To idan muka ɗauko kofi ɗaya ko cokali ɗaya na wannan ruwan, shi ma zai kasance boiling point ɗinsa zai kasance 100 degree Celsius. Another example, mu ɗauki colour. Idan muna da colour cikin bokiti guda, misali ya bamu launin ja, idan muka ɗauko ɗan kaɗan daga ciki, sample, idan an ce sample a chemistry ana nufin wani ɓangare na abu, kamar muka ɗauko kofi ɗaya ko cokali ɗaya na wannan colour ɗin nan, jan kalan, again zai bamu jan kala. Again, idan muka ɗauko example na gishiri, idan muka ce buhu ɗaya na gishiri, ɗanɗanonsa iri ɗaya ne da me? Da ɗan ƙaramin ko ɗigo ɗaya na gishiri. Wannan shi muke kira da suna intrinsic property, wanda me? Ba ruwan shi ko bai dogara da adadi ko size na wani na substance ɗin da suke ciki ba. Ga shi a allo. So kamar yadda kuke gani a allo, intrinsic property is the property of matter that do not depend on the amount of substance or matter present. Example, muka ce muna da kamar taste, color, melting point da sauransu. Wannan shi muke kira da suna Intrinsic property. Sai na gaba, wato kishiyansa kenan, tunda mun ce properties of matter guda biyu ne, muna da intrinsic property da kuma extrinsic property. Me ake nufi da extrinsic property? Na'am, kamar yadda muke gani a allo, muka ce extrinsic property of matter property ne na matter wanda me it depend is the property of matter that depend on the quantity or size of substance present. Abinda muke nufi a nan shine wai wannan wani property na matter, amma me shi ya dogara da adadi ko kuma girma ko kuma mu ce size na abubuwan da ya ƙunsha da suke cikin shi. Kamar misali, muna da me za mu iya cewa length, tsayi, ko kuma mu ce volume, yawan abu, ko kuma mu ce weight, ko mu ce nauyi. Idan muka ɗauki wannan marker a misali, muka ce wannan marker mun yi measuring, mun auna wannan marker, ta kasance tana da misali mu ce 5 cm shine tsayin wannan marker. Yanzu idan na cire wannan cover ɗin, me zai faru da wannan marker? Na rage tsayinta. To me yake nuna mana kenan? Wannan is an extrinsic property. Kamar misali mu ƙara ɗaukan volume. Idan abu misali ya ɗauke da, misali mu ce a cikin wannan marker akwai ink, ink ɗin wannan marker misali mu ce akwai, for instance, 5 cm cube ne adadin shi. So ina yin wannan rubutun, me zai faru? Wannan ink ɗin yana raguwa. Kun ga kenan wannan ya nuna mana cewa volume is an extrinsic property. Wa'innan guda biyu, intrinsic property da kuma extrinsic property, su ne muke da su as what? Properties of matter. Za mu je ga abu na gaba. Akwai abin da ake kira da suna solution, sannan akwai abin da ake kira da suna solvent, sannan akwai abin da ake kira da suna solute. Menene solution? Simply, solution yana faruwa ne idan solute, abin da yake narkewa, ya haɗu da me? Abin da yake narkar da shi. Mu ɗauki example, kamar mu ce salt solution, mu ce ruwan gishiri. Idan muka samu gishiri, sai me? Gishiri a nan ya yi serving a matsayin solute, sai muka zuba shi a cikin ruwa. Wannan ruwan shi muke kira da suna solvent. Abin da yake narkar da solute shi muke kira da suna solvent. Me zai bamu? Sai ya bamu ruwan gishiri.
To, ruwan gishiri shi muke kira da suna solution. Misali, kun gani, salt, gishiri, muka haɗa shi da ruwa zai samar da ruwan gishiri, shi muke kira da suna salt solution. Akwai wani abu, shin me ake nufi da reactant? Sannan me ake nufi da product? A wannan example ɗin namu, idan kuka kalla, abin da muka haɗa suka samar da abu su muke kira da suna reactant. Misali, a nan mun ce salt da water. A nan salt da water su ne a matsayin reactant namu. Abin da muka samar shi muke kira da suna product. Product. Kun ga kenan da salt da ruwa su ne suka haɗu muke kiransu da suna reactant, suka samar da abin da muke kira da suna salt solution. Abu na gaba da za mu yi magana a kai shi ne element. Shin me ake nufi da element? Element is a pure substance that cannot be splitted into further substance. Abin da muke nufi da element shine wai wani abu ne da yake pure, mai kyau, wanda mai tsaftatacce, wanda ba zai iya ƙara rabuwa ba zuwa wani abu. Wannan shi muke kira da suna element. A chemistry, shin element guda nawa muke da shi? A chemistry muna da element guda 118. A cikin wannan 118, guda 90 muna samar da su ana samun su naturally. In an ce naturally, ana nufin ba haɗa su ake ba, kawai an same su naturally. Su kuma guda 28 ɗin muna samar da su ne a laboratory. Kenan su ne wanda ake samar da su guda 28. So now we are having 118 elements. Out of that 118 elements, 28 are artificial. Artificial abin da ake haɗa shi kenan. Idan muka ce kuma the remaining 90 su muke kira da suna natural. So sannan sai muka ce yawanci a yanzu ana magana ne akan element da suke na farko-farko, su muke kira da suna first 20 elements. Wayannan element ɗin sun ƙunshi, kamar mu ce akwai hydrogen, muna da helium, da suka lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, sannan sodium, magnesium, aluminium, sai muke da silicon, sai muke da me? Phosphorus, sulfur, chlorine, argon, potassium, calcium. Wayannan su ne element guda 20. Yawanci a yanzu a farko-farko duk abin da ake yi ana yi akan wayannan guda 20 ɗin ne. Kun ga amma mun faɗa muna da guda 118.
So muna element 118, sannan 90 natural, 28 artificial. So za mu tafi abu na gaba. Element za mu iya cewa sun rabu kamar ko mu ce gida uku. Akwai abin da muke kira da suna metals, sannan akwai abin da muke kira da suna metalloids, sai na ƙarshe wanda muke kira da suna non-metals. So za mu ga example na wannan metals ɗin, sannan mu ga property na kowanne, sannan kuma mu ga example ɗinsu. Sai muka ce na farko, na'am, element, property da kuma example. Element, sai muka ce muna da metals. Sai muka ce me properties na metals? Metals, they are good conductors of heat and electricity. Me misalansu? Sai muka ce muna da aluminium, magnesium, zinc, lead, duk waɗannan examples ne na metals. Sai muka ce na biyu, metalloids. Metalloids su ma element ne. Me properties na metalloids? They are semi-conductors of heat and electricity. Su sun faɗo kenan a su ba metals ba, kuma su ba non-metals ba. Example ɗinsu muna da silicon, muna da boron da kuma sauransu. Sai na uku muka ce muna da non-metals. Su ba tsaka-tsakiya ba ne, kuma su ba metals ba ne. Meye sunansu? Su muke kira da suna non-metals. Example ɗin non-metals muna da oxygen, muna da hydrogen, argon da sauransu. Sai muka ce menene property na non-metals? Non-metals are poor conductors of what? Of heat and electricity. Abin da muke nufi da poor conductors shine yanzu for instance wannan marker ce, wannan marker non-metal ne. Idan muka taɓa wuta da wannan marker ba za ta ja mu ba. Me yasa? Saboda it is poor conductor of, ko mu ce non-conductor of heat and electricity. Non ba ma sa conducting gaba ɗaya heat, ko mu ce ba sa conducting electricity. Amma idan muka samu kamar aluminium, kamar mu samu aluminium muka taɓa wuta, me zai faru da shi? Za mu ji shock. Me yasa? Saboda aluminium is a conductor of electricity. Sannan sai muka ce su kuma metalloids su ne semi tsaka-tsakiya tsakanin metals Da kuma non-metals. So mun yi magana akan rabe-raben element, muka ce element ya rabu gida uku: muna da metals, muna da metalloids, muna da non-metals. Metals property: good conductors of heat and electricity. Muka ce example, Al ana nufin aluminium, Mg muna nufin magnesium, Pb muna nufin lead. Sai muka ce metalloids, sai muka ce me property nasu? Semiconductors of heat and electricity. Example, silicon da kuma boron. Sai non-metals, muka ce non-conductors of heat and electricity. Example, muka ce oxygen. So yanzu abu na gaba, za mu kalli difference between me properties of metals and non-metals. Yana da matuƙar muhimmanci. Me difference da yake tsakanin property na non-metals da me da kuma metals? Kamar misali mu ce at room temperature all metals are solid, amma banda mercury. Kun ga mercury me? Mercury is a metal, amma duk da haka mercury at room temperature is liquid. So bari mu ga wannan different na properties.